Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta sake karɓar takardu daga ƙungiyoyin siyasa na neman yi wa jam'iyyunsu rajista. Yayin da jam'iyyar PDP ta ƙasa kuwa ta musanta zargin baiwa 'ya'yanta umarnin shiga ƙungiyar haɗaka ta siyasa. Hukumar SEMA ta bayar da agajin gaggawa a jihar Gombe, ta ce gidaje sama da 100 ne suka lalace a sanadin ambaliyar ruwa a wasu ƙananan hukumomin jihar. Jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin ta wa'adin ficewa daga jam'iyyar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 9 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Suna na Khadija Ahmad Tayar, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta sake karɓar ƙarin takardu 12 daga ƙungiyoyi da ke neman hukumar ta yi musu rijistar zamowa jam'iyyun siyasa a Najeriya. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata wallafa da kwamishinan hukumar na ƙasa Sam Olumekun ya fitar a jiya Alhamis. Hukumar ta ce a yanzu adadin takardu da ƙungiyoyin suka miƙa wa hukumar ya kai 122. Kwamishinan hukumar ya ce hukumar za ta ci gaba da bayyana wa al'umma halin da ake ciki game da haka. Sam ya ce a ranar 2 ga watan nan na Yuli ne da hukumar ta karɓi takardun ƙungiyoyin. A cewar sanarwar, hukumar ta wallafa dukkanin sunayen ƙungiyoyin da adireshi da sunayen wato jagoro wato shugabannin riƙo da kuma sakatarori na wucin gadi a shafin yanar gizo na hukumar. Sannan hukumar ta bayyana cewa ta wallafa bayanan sauran a kafafen yaɗa labarai domin samun sauƙin dubawa. Hukumar ta ƙara da cewa za ta gudanar da nazari kan buƙatu bisa tanadin dokar hukumar zaɓe ta wato da kuma ƙa'idojin hukumar na 2022. A nan kuma jam'iyyar PDP ta ƙasa ta musanta zargin baiwa mambobinta umarnin shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC domin kawo ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu a 2027. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ne ya musanta batun ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. PDP ta ce har kawo yanzu ba ta cimma matsaya ba a hukumance kan shiga haɗakar jam'iyyun. Debo ya ce a halin yanzu jam'iyyar ta PDP ta mayar da hankali ne akan haɗe kan mambobinta da kuma ɗinke duk wata rikici wato duk wani rikici da ke cikinta. Jam'iyyar ta ƙara da cewa babu gaskiya a jita-jitar baiwa 'ya'yanta umarnin shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC, inda ta buƙaci mutane da su yi watsi da raɗe-raɗin. Uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu, Remi Tinubu, ta bayar da tallafin naira miliyan 1 ga waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa a jihar Filato. Remi ta bayar da tallafin ne a jiya Alhamis a ziyarar jajantawa da ta kai a jihar. A cewar uwar gidan shugaban, kuɗin ya fito ne daga aljihunta ba daga aljihun gwamnati ba, kuma tana tara su ne domin tallafawa al'umma. Remi ta ce tana ajiye kuɗaɗen ne domin ganin ta tallafawa Najeriya don samar da ci gaba, don baiwa wato ba don biyan buƙatar kanta ba. A wani ɓangaren, Remi ta buƙaci da mutanen da su dage da addu'o'i domin ganin gwamnatin mai gidanta ta shugaba Bola Tinubu ta kawo sauyi ga Najeriya. Uwar gidan ta wato ta kuma ce za ta ziyarci jihar Niger da Benue don kai waɗanda ambaliyar ruwa da waɗanda hare-hare ya shafa wato tallafi da kuma wasu guraren. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaranmu a www.matashiya.com. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa SEMA reshen jihar Gombe ta bayyana cewa ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfi ya yi sanadiyyar rushewar gidaje 171 a yankunan jihar a cikin watanni 2 da suka gabata. Sakataren hukumar na jihar Malam Abdullahi Haruna Abdullahi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a jihar. Hukumar ta ce lamarin ya haifar da asarar rayukan yara huɗu da kuma asarar dukiyoyi a ƙananan hukumomin Gombe, Dukku, Kwami da kuma Akko. Sakataren ya ƙara da cewa gidaje 87 ne suka rushe a Dukku, yayin da a Kwami kuwa aka sami gidaje 27, sai Gombe mai gidaje 30 sannan Akko mai gidaje 27. Sai mata ce daga cikin gine-ginen da ambaliyar ta lalata, ciki har da wata coci. Sakataren ya danganta lamarin da rashin tsaftar muhalli da kuma sare bishiyu, inda ya ja hankalin al'umma da su kaucewa zubar da shara a cikin magudanan ruwa domin kaucewa afkuwar ambaliya. Sakataren ya ce SEMA na shirin kai kayan tallafi ga waɗanda ambaliyar ta shafa a faɗin jihar. A nan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta tabbatar da komawar wasu 'yan majalisar bakwai na jihar Akwa Ibom a jam'iyyar APC daga jam'iyyunsu na PDP da YPP. Shugaban majalisar Honorable Tajuddin Abbas ne ya bayyana hakan a zaman majalisar na jiya Alhamis. Shida daga cikin waɗanda suka sauya shekar 'yan jam'iyyar PDP ne, inda kuma ɗaya ya kasance ɗan jam'iyyar YPP. A yayin zaman na jiya, shugaban majalisar ya karanto wasiƙar sauya shekar 'yan majalisar. 'Yan majalisar na jam'iyyar PDP sun bayyana cewa sun sauya shekar ne duba da yadda rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a cikin jam'iyyar da kuma rarrabuwar kawuna. 'Yan majalisar sun bayyana cewa rikicin ya hana yin abin a zo a gani a mazaɓu da suka wakilta, wato da suke wakilta, wanda hakan ya sanya suka ɗauki matakin ficewa daga jam'iyyun nasu. A dai sha'anin na siyasa, jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2027 Peter Obi wa'adin sa'o'i 48 da ya fice daga cikinta. Jam'iyyar tsagin Julius Abure ce ta baiwa Obi umarnin a cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Obiora ya fitar. Sakataren ya bayyana cewa jam'iyyar LP ba za ta shiga haɗakar 'yan siyasa da suke shirin yi a 2027 a jam'iyyar wato ADC ba. Tana mai bayyana masu haɗakar a matsayin masu son kai. Sanarwar ta ƙara da cewa Peter Obi na daga cikin masu shirin yin haɗaka da suka taɓa riƙe madafun iko suka wato kuma suka gaza. Jam'iyyar ta ce haɗakar ba za ta yi wani tasirin a zo a gani ba a zaɓen 2027. Bugu da ƙari, LP ta ce za su samu dukkan bayanai wato sun samu dukkan bayanan cewa Obi na tattaunawa da mambobin jam'iyyar don jawo hankalinsu wajen shiga tafiyar haɗakar, inda wasu kuma suka ƙi amincewa da ƙudurin na Obi. Sai dai LP ta ce jam'iyyar ce kaɗai ta dace da shugabantar Najeriya don gina sabuwar ƙasa mai tsari. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan da kanan Matashiya TV. A madadin Etan dai ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai na karanto Khadija Ahmad tare nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.